Chelsea ta rage tazarar maki da ke tsakaninta da Liverpool mai jan ragama Premier League ya koma saura huɗu bayan da ta je ta doke Tottenham 4-3 a babbar gasar ta mala ta Ingila karawar mako na 15. Arsenal ta ɓarar da maki a Fulham a karawar 'yan hamayya da suka a Craven Cottage a jiya bayan da suka tashi kunnen doki 1-1. Duk da haka, Gunners tana ta ukun teburi da maki 29 da tazarar biyu tsakani da Chelsea ta biyu a babbar gasar ta mala ta Ingila. Ita kuwa Leicester City ta tashi 2-2 da Brighton a King Power. Wasa na biyu da Ruud van Nistelrooy ya ja ragama bayan doke West Ham a tsakiyar mako. Wanda ya aiki riƙon ƙwarya a Manchester United ya mai gurbin Steve Cooper wanda aka kora cikin watan jiya. Bournemouth kuwa zuwa ta ci Ipswich Town 2-1 a ƙarashen wasannin mako na 15 a Premier League. Kocin Manchester United Ruben Amorim ya buƙaci 'yan wasa da magoya baya da su amince da salon da yake na ƙoƙarin mayar da ƙungiyar kan ganiya. Ya ce yana sa ran haka kamar yadda ya yi a Sporting Lisbon ta Portugal. Rana Asabar Nottingham Forest ta ji ta doki United 3-2 a Old Trafford. Karan farko da Forest ta yi nasara a gidan United tun bayan shekara 30. Sabon koci Amorim ya yi nasara ɗaya kenan a Premier daga kara huɗu da ya ja ragama inda ƙungiyar take ta 13 teburi. Sai dai kocin ya ce yana ɗaukar darasi daga rashin nasara da suke yi. A yau ne Real Madrid za ta san ƙungiyar da za ta kara da ita a Copa del Rey na bana a jadawalin da za a idan an jima hedkwata hukumar ƙwallon kafar Sifaniya. An kuma tanadi tukunya biyar da za a cakuda ƙungiya 32 domin raba wasannin da za a tsamo 16 za su ci gaba da gumurzin. Kano Pillars ta doke Katsina United da ci ɗaya mai ban haushi a wasan mako na 16 a Premier League a jiya a filin wasa na Sani Abacha da ke ƙofar mata. Karan farko da ta ci wasa a filin tun bayan barin jihar Katsina bayan kammala gyaran filinta.